To haka aka haifi Annabi Musa, ya girma a gidan Fir'auna, ya tashi ya bar garin, ya je hijira, ya dawo, kuma ya zama sanadiyan kawon mulkin Fir'auna. To wannan azaban da ya yi, malamai suka ce Annabi Musa da ya zo sai da ya yi sama da shekara 40 yana roƙo Allah subhanahu wa ta'ala kan Allah ya halakar da Fir'auna, saboda duk da Annabi Musa ya zo, Fir'auna bai daina yanka yaran ba. Bal ya yi yunƙurin kashe Annabi Musa da duk mabiyansa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da shi. To nan halakawar da aka yi masa shine Allah subhanahu, Annabi Musa alaihi salam yasa yake azumtan wannan rana, ranan 10 ga watan Al-Muharram, domin ya yi wa Annabi Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Saboda me? Saboda ya halakar da Fir'auna. Da haka ana so duk sanda Allah ya maka wata ni'ima, to ana so ka masa godiya ta fuska biyu. Ka yi godiya da harshenka, sannan ka yi godiya da aiki. Shine ka yi wata ibada dan nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala ka gode mishi akan wannan ni'iman da ya maka. Wannan shine sunna da Annabi Musa ya sunnan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ma kuma ya tabbatar da wannan sunna din. Yasa da Yahudawa suka ce, ya Rasulullah, ai ga abin da yasa muke azumtan wannan rana saboda Annabi Musa yana azumta. Annabi ya ce, to ai mun fi ku kusa da Annabi Musa, da haka mu ma za mu dinga azumtan wannan rana.